Saboda ni sai da nake ji wasu abubuwan ma da ya kamata a ce mutum ya sani kafin ya ɗora su hijabi da su sauransu. Ni gaskiya duk hijabin da ya mun kawai ɗauka nake da saka. Ya rage nashi ya mun. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu masu sauraron mu a wannan lokacin. Kamar yadda kuka sani, kuna tare da ni Zainab a wannan shiri na Kwalliya Podcast, wanda muke tattauna muhimman batutuwa da suka danganci kwalliya, kula da kai, kula da fata in general da duk abin da ya danganci kwalliya. Inda a yau domin mu sa wannan tattaunawar mu yayi siga muka gayyaci wasu ƙwararru a harkan kwalliya da hidiman kwalliya. To ga manyan bakin mu nan za su gabatar muku da kansu.
Assalamu alaikum, sunana Hauwa Abdullahi Yahya. Ina zaune a garin Bauchi. Ina sai da hijabai kuma ina makeup.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Amatu Hakim Aliyu, ƙwararriya ta harkar skincare da kuma fata ne, duk wani gyaran fata da kuka sani.
To manya-manyan bakin mu ƙwararru kuma, barkanku da kasancewa tare da ni yau a shirin Kwalliya Podcast. Barkanku dai, sannun ku sannun ku. So abin da dai zamu tattauna a kai yau ya danganci duk maudu'in mu na yau na shirin yau ya danganci kurakurai ko in ce kuskuren da mata da yawa suke yi wajen yin kwalliya. Inda ina ga idan masu sauraron ba su manta ba, wancan karan, wancan makon mun tattauna ne game da shi kwalliya, menene kwalliya ya kunsa, inda muka fahimci cewa kwalliya ya ƙunshi abubuwa da yawa, kula da fata, lalle, makeup da kuma sauransu. To yau za mu tattauna, maudu'in shirinmu na yau za mu tattauna ne akan kurakuran da mata da yawa suke kuskurewa a harkan kwalliya. To Malama Hauwa, to menene kike tunani ko kuma in ce menene kike gani mata da yawa a inda kike suna kuskurewa a harkar shi kwalliya ko kuma in ce a shi sa hijabi da matching dai da sauransu?
Eh to, a fannin kwalliya ta fuska, kuskure da yawa da dama da ake yi shine rashin sanin skin types. Kin san kowa da yanayin skin type ɗinsa. Akwai masu oily skin, akwai masu dry skin, akwai masu combination skin. So in za a yi kwalliya akwai abin da muke kira face prep. Za a ka preparing face ɗin da kyau yadda kwalliya zai zauna. So in mutum irin masu yawan zufa nan ne, masu oily face, akwai yanayin prep ɗin da zaka musu, wato shirin da zaka ma wa fuskan su kafin ka fara kwalliya. A'a, masu fuska kaza akwai shirin da zaka musu kafin ka fara kwalliya. Har ma yakan kama da face shape. Nisa akwai different kala-kalan face shape, a oval, a square dai, wai su round.
To ki bayyana kuskuren ma dai Malama Hauwa, zan iya cewa har ni nan ni ban ma san wai ashe akwai su oval su.
Yawwa, to ka karanci yanayin fuskan mutum, yanayin fatan mutum kafin ka san kwalliyar da zaka masa. Wani kwalliya ne zai karɓe sa. In aka yi magana ta fannin shi kuma hijabi, to yanayin kalan, kamar shi ma dai fatan za a koma. Kalan fatar ki, akwai kalan da in kika saka zai ƙara fito da ainihin kyanki da bright. Ana kiran abin a color theory ne. Da ki ga in kika ɗaura wani kala a kalan gyale ko hijabi a fuskanki, ki tsaya a kan gaban madubi, za ki ga yanayin da fatan ki zai bayar. Ki ƙara ɗaura wani kala, za ki ga dole wani kalan dai yakan sa fuskan ki ya fi fitowa. So mutane kawai dai kowane kala ya zo musu sukan ɗaura ne ba tare da sun san me ya kamata su sa ɗin ba.
To yanzu bari in koma wajen Malama Amatu. Wannan dai kuskuren da Malama Hauwa ta faɗa ina ganin har ni I'm a victim. Saboda ni sai da nake ji wasu abubuwan ma da ya kamata a ce mutum ya sani kafin ya ɗora su hijabi da su sauransu. Ni gaskiya duk hijabin da ya mun kawai ɗauka nake da saka. Ya rage nashi ya mun kyau, ya rage nashi. To Malama Amatu, da Allah kar mu ci lokaci sosai. Wani kuskure ne kike gani da yawa mata ya kamata a ce mun gyara wajen kula da kai, kula da fata da kuma zaɓen kalan kaya da zai hau jikin ga matching kenan ake cewa ko? To da Allah muna so mu ji daga gare ki.
To gaskiya ni abin da zan iya faɗa a wannan fannin shine mace wanda aka fi sani ita ce uwar al'umma, ya kamata a ce kafin ta shiga cikin mutane sai ta zama decent, ta yi dressing decent yadda ya kamata, she will be well presented. Kin gane? So akwai zaki ga wata baka ce sai ta ɗauko abu ja, kin ga ja is a short color. So like you have to Sai kin kalla kalan skin ɗinki, ki ga wani color ne kamata ki sa. Kamar yanzu kin gani yadda nake baka ɗin nan. So na fi son abu maybe brown color, ash color. Ban fiye sa yellow abu ba saboda ya fi karɓan fararen fata. Mu gaskiya a harkan skin, sai kin san wani skin ne, ai kin san wasu abubuwa ya kamata ki fara gyarawa a jikinki. Ba wai ki damɓara kwalliya anyhow ba. Dole sai kin san wani mai zaki shafa, wani sabulu zai karɓe ki. Kar ki je shago ki ce a zaki sayi sabulu. Dole sai kin je wajen skin doctor ya kalla wani abun ya kamata ki shafa, wani abu ne ya kamata ba ki shafa ba. Akwai wata friend ina, ita ko da yaushe zaki ga kowane abu ta samu ta shafa, to farko zaki ga ya mata kyau. To daga baya sai skin ɗinta ya zo, na ce, "Me yasa baki ɗauki shawara ta ba? Ya kamata a ce kin je wajen skin doctor."
Skin
Yawwa, ki san me
Saboda fara ce.
Gaskiya zan iya cewa na taso, zan iya cewa tasowa na zuwa girma na yanzu, zan iya ce ban jima da irin bambanta sabulu ko kuma in ce mai da nake amfani da shi. Wanda mama na taso na ga tana amfani shi yake amfani da shi.
da
Exactly. So masu kallon mu, da fatan dai kuna karuwa kamar yadda ni ma nake karuwa. Da ba tare da mun cinye muku lokaci da yawa ba, za mu ɗauki miƙati mu tafi zuwa tambayar mu na gaba, inda na san mutane da yawa kamar ni, mutane da suke saurare suke kallon mu a yau, su ma sun fahimci kurakuran da suke yi a fannin wannan kwalliya, wannan skin care, wato kula da fata da kuma kula da kai at large. Wannan matsaloli da ake samu, Malama Hauwa, ya kike ganin misali yanzu kamar in mutum zai zaɓi kalan hijabi ko kuma in mutum zai zaɓi kalan, ni na lura kamar a social media kana kallo wasu zaki ga idan an yi makeup ɗin, zaki ga ya zauna a fiskan yayi kyau, ki ga mutum yayi yana sheƙi, kalan wuyarsa yayi kala da fatan shi. Wani kuma zaki ga zai saka hijabi ko kuma kaya, zaki ga yayi kyau a cikin kayan, amma kuma something is missing. To yanzu idan ya za ka yi ka ga mutum, ko kuma ya za a yi a matsayinka na mutum in ka yi makeup, ka yi kwalliya ko kuma ka saka hijabi, ka zama irin ba wannan abun, ba wannan missing abun, ya za a yi irin ka fito ka zaɓi hijabi, ka zaɓi kuma kalan makeup ɗin da za ka yi amfani da shi, ka yi kyau ba tare da ka yi looking shouty ba?
Nisan dai duk da it's all yana dangane da wa'insu customers ɗin. Su ko da kai a matsayinka na wanda kake harka, aka iya ba su shawara, a'a, ai in wani ya zo ya ce ga abin da nake so, kai ma dai ka ce musu, kai, wannan fa kaman zai fi Yawwa.
Zai fi mata.
Amma wa'insu customers ɗin suna da persistent, za su ce a'a, shi kawai. Kamar harkan kwalliya ne, ana matching fuska da skin haka da neck da wuyan mutum. To wa'insu already da ga wataran fuskan ya fi wuyan haske sosai. To in na duk hasken maybe yanayin ko mai dai ko wani abun dai ko dai wani condition dai duk yana iya Masu jego ma kaga wuyan su yana yawa.
Kamar masu zuwa ana samun wannan matsalar da masu jego sosai.
To ba za dai ka ce eh za ka bi ainihin kalan wuyan ba, kar ya sa su baki tun da ba hakan fatan suke ba. To amma dai ba za ka ce za ka yi amfani da lighter shades su zo suna looking a wani iri, fuska yayi fari, wuya ba za a iya buɗewa ba. Hakan bai nuna wacce ce kwalliya ta iya kwalliya ba. To za ka yi ƙoƙari dai da ka ɗan tone ma wuyan a ɗan
Gyaggyara shi.
Kafin a gyara fata.
Saboda na lura ni gaskiya ba wai mai yin kwalliya ba ne, ni ban ma san komai a dangane da kwalliya ba, amma wanda na lura mostly irin kwalliyan suna za ki ga an fi samun wannan issue, za ki ga wuyan kisan da yake haihuwa, goyon ciki da sauransu.
Haihuwa,
Na taɓa experience.
To ba tare da mun cinye muku lokaci ba, masu sauraron mu, zan miƙa wannan tambaya na, zan miƙa akushin tambaya na zuwa ga Malama Amatu. Ya za a yi mutum ya san kalan skin care products ɗin da suka dace da shi? Kin ga kamar yanzu, kamar yadda Malama wata faɗa, kowa yana da kalan skin ɗin shi, akwai mai combination ne ko collabo ne. So akwai masu combination oily, akwai masu dry. To ya za a yi ka san kai wani irin fata ne ma da kai?
Eh to gaskiya idan ka samu, let's say a ce wata ko ke, mu ɗauki misali da ke, kika zo waje na kina son ki ƙara skin ɗinki, zan ce miki to amma wannan face cream ɗin ya kamata a ce kin using ɗin shi day and night. Kar ki fita da shi. Kin gane, idan kika fita zai iya sa miki kuraje, reaction haka. To idan kuma na lura irin mace ta fiye iya yi da rawan kai, a'a ba zan yi wannan ba, in ce no, Idan ta dage, zan bata in ci kuɗinta sosai. So idan kina so ki gyara fatan ki, mostly zan ce ki using face cream kaza, idan kika using wannan zai baki kaza, idan kika using wannan zai baki.
Saboda ke already ƙwararriya ne, kin san yanayin fatan mutum.
Kar ki je ki saya abin da bai sani ba. Gaskiya shawarar da zan ba su mutane mata masu kwalliya wanda suka san me suke yi, in dai za ki yi skin care, ki je wajen wanda ta san abin da take yi ta baki. Idan face cream ne, idan kin san akwai wanda za a samu ba sa son shafa mai.
Matsalan da ya faru da ni, sai yanzu da ke magana na sai na fahimci kuskure na. Ni gaskiya na taso irin mai da sabulu yake amfani da shi, na ga yadda dai mama nake ma amfani da shi, suna ci gaba da amfani da shi. To sai na lura niece ina son amfani da wani Dr. Teal's, ta amfani da complete product ɗin Dr. Teal's, sai na ga ta yi kyau. Sai na ce to bari ni ma in saya Dr. Teal's ɗin nan. Sai wata ta ce ma a'a. Ai ba zai yi ki ce kawai ya mata, dole sai kin duba.
Saboda skin ɗin ba iri ɗaya bane.
So yawa, kamar irin da ga a social media wasu za su zo su yi ta zagi, kenan ba ma kuskuren kamfanin wannan abin ba ne.
Kuskuren ki ne, shi yasa akwai
Zai ga wasu a social media suna sa wai kaza kamfani kaza na skincare products sun bata musu fuska, amma na ga wasu ya musu aiki. To ya kenan kuskuren ba ma na kamfani bane, naka ne na karan kanka.
Ba na shi yasa na dage muku akan cewa in dai kina so ki yi skin care, dole sai kin je kin kin samu ƙwararre ya baki abin da zaki sa.
Sun samu ƙwararre. Masu saurare, da fatan dai kuna sauraron malama su, kar kawai yau da safe ki tashi tafi shago ki ce a baki mai kaza da mai kaza.
Mai kaza.
Kin ga Aisha ta yi amfani da shi ta yi kyau.
In dai kin san me kike yi. Ke kin san me kike yi, to ya kamata ki
To da masu mana post a social media a ce mana wannan kamfani bai da kyau, ashe ba daga kamfani ba ne, daga mu ne. Wato na gode sosai da Babatu. Ba tare da mun cinye muku lokaci sosai ba, za mu tafi zuwa tambayar mu na ƙarshe, ko kuma in ce tun da dai lokaci, na tabbatar lokaci yana ɗan kallo na, yana harara na, so za mu je kawai zuwa tambayar mu na ƙarshe. Tambayar mu na ƙarshe zan iya ce tambaya ne ƙatuwa, amma dai za mu ɗi sanya da ya mu dai mu yanke ta ta dawo very short saboda lokacin sauransu. Meye ne, ko in ce mene ne shi wannan makeup da kwalliya da zaɓen hijab da mene ne ya ƙunsa? In brief, mene ne ya ƙunsa a taƙaice?
Shi in aka ce makeup da hijabi, wanda a sutura kenan da ka saka, duk dai a matsayin mutum na ya mace, musamman ta fannin hijabi, wani abu ne da dai ya zama kaman ya zama dole kan na using kamar ya zama dole. To wa'insu sukan zata za ka iya ai kawai ka sa hijabi, ka sa hijabi, kuma da ka sa hijabin ba wai ko ina za ka iya shiga da a'a. Da hijabinki ba yanda ba za ki taka ba, ba yanda ba za ki shiga ba, da confidence ɗinki, a mutuncenki, a rufenki, kin bi umarni yanda addini ta tsara ki sa hijabi, haka za ki rufe jikinki fita da hijabi, you be looking very good, very smart, za ka iya magana, ka tsaya akan ba wani abin nan. So duk dai kuma kwalliya duk a matsayin mutum na mace, mace dai kawai aka ce sai da kwalliya kamar yadda ta faɗa. So duk dai shi ɗin ne a ganki ki cika ya mace, kin yi kwalliya, kin saka sutura a mutunce, shi ne dai.
To na dawo gare ki.
Ni abin da zan iya cewa a game da tambayar da kika yi shi kwalliya wani abu ne da muke kira decency. Decent, like you have to look decent duk yanda za ki shiga. A ganki a san eh kin kai fa mace. Ba wai ki shiga anyhow ki fita cikin mutane ba, ana ganin ki za a ce kai, wannan bata san me take, amma duk yanda kike in kin kai mace, to ya zama na cewa duk yanda za ki shiga, ni kin gani ba wai girman kai ko wani abu ba, ko waje zan fita, misali a ce yara sun tafi kasuwa, yara sun tafi makaranta, sai na tabbatar hijabi na a goge yake, is clean.
Za ki je aika.
I will not go out like anyhow, saboda za ki fita ki ci karo da wani, maybe "Ah, wannan haka take," kin gane ai da dole kawai ki zama na kina Tsafta.
Tsafta.
Dai.
Ba wai dole A ko da yaushe ne zaki ke a ame ba, amma ya kamata a ce duk yanda zaki je, ya kamata a ce you are looking matured.
Kin san kamar yadda wasu suka fahimci kwalliyan, wasu sun fahimci kwalliyan a faifai, kamar dole sai kaya mai tsada.
Ba wai ma ana magana kwalliya ma, ba wai ka tsaya kana fenfenta fuska ba, kullum ake fenta
Abubuwa masu tsada.
ba haka bane.
fuska ba. Fenta fuska ana yin shi occasionally ne, yawwa, amma dai ka fito a tsaftace.
Yawwa, kar kuma wasu wasu matan za ki ga wai sai za su fita a kuwa.
Kuma jikinka na
Bai kamata ba. Ya kamata Ni kin
Har yara sun saba. Mama, ina zaki saboda kin yi kwalliya a gida?
Ya zaki je? No. Bai kamata ba gaskiya. Ya kamata a ce ni ko zan shiga kicin haka, in ma riga da zani ne, a fito decent yanda ko da wani kina girki ma zai shigo a ya ganki.
Sosai ma. Eh, an Ba za ki gudu ki ce za ki je.
Ɗauko hijab ba.
Wasu in aka ɗauki kamar kalmar decency, wasu sun fahimci kalmar a baibai ne. Ai decency shi ya ƙunshi ka rufe jikinka kuma ka yi looking decent also at the same time. Tsafta to yana daga cikin decency. Rufe jiki ɗin yana daga cikin decency. Kula da kai ɗin yana daga cikin decency. To, masu kallon mu, kar ba tare da na ja muku lokaci ba, wannan dai kamar yadda kuka sani, kuna tare da mu a shirin Kwalliya Podcast ne. A nan za mu ja ragamar shirinmu, ko in ce a nan za mu kawo ƙarshen shirinmu na yau, sai kuma wani mako in Allah mai kowa mai kuma ya kai mu, za ku kasance tare da ni wani mako inda za mu tattauna. Ni ma ban san me za mu tattauna a kai ba dai, ku je ni za ku ga abin da za mu tattauna a kai. To, za ku yi sallama, bakin mu, za ku yi sallama da masu sauraron mu.
To, masu sauraro, mun gode da lokacinku. Muna fatan sake haɗuwa nan ba da daɗewa ba. Kar a manta a following dina a social media handles na Elegance by Hawa a yanar gizo. Ko san
Mun gode sosai. Mun gode, da fatan wannan shiri zai ilmantar da ku kuma zai faɗakantar da ku akan kwalliya da tsafta. Mun gode sosai.
The Sardauna TV.
Hausan dai.